To akwai fa matsala.
Ba ku ba sauran mulki a ƙauyen nan.
To a mutu mana.
Ya mutu.
Ga wani gawa a bayan gari.
A gudu tare a tsira tare.
A mutu tare fa kace.
Waye ne yake wannan kashe-kashen da ake yi?
Idan muna so mu gano wanda ya wannan aikin.
Sai mun cinye sa'oga.
Ke me ya shafe ki?
Ta dakata da ka takaran muwar kunya.
Zan ƙara da abin da ke cikin dajin. Kura zaki bauna. Damisa. Kada. Kai ha aljani sai na ƙara da shi.
Ka shirya min tafiya. Da adadin awa nawa za a haɗa tafiyar.
Ko za mu bayan su ne.
Ni kuma ina gida ina tura muku da addu'a.
Wannan shi yaro fa ya dawo garin nan.
Da gaske ne cewa ɗan kunama ya dawo wannan garin?
Har ma yana ɓacewa.
Ɓacewa?
Yaron nan yanda ka san wani iya ɗan kunama ya cika shege.
Amma ai duk nisan gari da wani a gaban su.
Wannan bala'i ya wuce duk yanda muke tunani.
Mun fi shi iskanci.
Na shiga uku.
Ai ko yanzu baya ta aihu.
Kawai ki canza wani abin kin yi.
Haka za a yi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina yi kowa barka da juma'a, masoyan mu na nesa na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mai tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro, ko basir mai sa zafin ciki, ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza, ana kiran shi 99 Rocket. Sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban kankancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wayannan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.